Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Kamar kullum kuna tare da Zainab Ibrahim. Shirin Rayuwata bisa al'ada kan tattauna batutuwa da dama da suka shafi mata da ƙananan yara tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. Yau take ranar yara ta duniya kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowace ranar 27 ga watan Mayu. Kuma taken bikin na bana shine tarbiyyantar da 'ya'ya tamkar gina al'ummar da za ta zo nan gaba ne. To dangane da bikin wannan rana muka leƙa tarayyar Najeriya inda ake fama da matsaloli daban-daban da suka shafi tarbiyyar ƙananan yara kama daga tsaro da rashin zuwa makaranta da dai sauransu. Tuni dai ƙungiyoyi masu zaman kansu suka yi amfani da wannan dama wajen yin kira ga gwamnatin Najeriya ta yi duk mai yiwuwa domin samar da mafita ga matsalar ƙaruwar yawan yaran da ba sa zuwa makaranta, la'akari da yadda taɓarɓarewar tsaro ke ƙara sa matsalar girmama. Da haka, shirin Rayuwata na wannan rana ya dubi ɓangaren yara 'yan gudun hijira don jin yadda bikin shekarar bana ta riske su. Kuma baƙinmu sun haɗa da Aisha Sunusi, yarinya da gudun hijira ya ritsa da ita, kuma a dalilin haka karatun da ya tsaya cak, da kuma Comrade Hafizu Mu'awiya da ke rajin tallafawa karatun yara a Najeriya. Amma kafin tattaunawar tasu, kamar kullum za mu fara ɗaukar rahoton da wakiliyarmu daga jihar Kano, Najeriya, Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana akan bikin wannan rana.
Rayuwata.
Bikin ranar na bana ya zo da yawa daga cikinsu ba yadda suka saba ba, domin kuwa iyaye suna neman yadda za su ciyar da su ne, ga kuma ɗawainiyar karatunsu. A irin wannan rana iyaye kan kai 'ya'yansu wajen wasa tare da yin abubuwan da zai sanya su farin ciki. Shirin Rayuwata ya zanta da wasu yara wanda suka bayyana yadda bikin ranar yaran ya zo musu a bana.
Eh, na san da ita. Jiya na gani a TV ne da muna kallo. A gaskiya ba kamar da ba, saboda yanzu komai na da ya fi afki ya fi wannan, amma yanzu ko an dafa kamar na da ɗin baya kaiwa afkin na da. Gaskiya ba na samu kamar da.
A'a, ban san da ita ba. A'a, gaskiya yanayi ya canja. Shi yasa ba yacce nake ci dai kullum ba. Da dai kullum ina ci dai da ɗan yawa, amma yanzu ba da yawa nake ci ba.
Su ma a ɓangaren su wasu iyaye sun shaida mana halin da suke ciki a yanzu.
Muna iya kula da 'ya'yanmu gaskiya. So kasancewar kin san yanayi kuma muna yin iya yadda za mu yi, amma dai wannan lokaci ya zo mana a wani adabaibaye. Kasancewar ni kin ga duk irin wannan lokaci ina iya ɗaukan iyalaina mu ɗan je mu ɗan shaƙata haka. To amma kin ga yanayin rayuwa da kuma matsin tattalin arziki da ake ciki, gashi yanzu ba ma da wani halin ma da zan ɗauke su balantana tunda ana ta abin da za a ci na batun a fita ace za a wani shaƙata.
Haka ake rayuwa cikin rufin asirin Ubangiji da ƙarma-ƙarmar rayuwa. To ƙalubale ai kowa ya san da ƙalubalen rayuwa, sai dai kowa ya ci gaba da addu'a da neman sauƙin Ubangiji.
A wasu bayanai da wata malamar makaranta ta shaidawa shirin Rayuwata, ta ce da yawa daga cikin yaran ba sa cin abincin safe suke zuwa makaranta. Ga Malama Zuhuriya Alkasim.
Gaskiya dai yanzu yadda ake karantar da yara sai a hankali, saboda wani yaron ma baya samun abincin da zai ci yake fitowa.
To suna gane karatun kenan?
Gaskiya ba sosai ba.
Akwai buƙatar gwamnatin tarayyar Najeriya ta dawo da shirin ciyar da yara a makarantun firamare domin samun abincin zai taimakawa karatunsu.
RFI.
To an gaishe ki Aisha Shehu Kabara da rahoton nan. Yanzu sai hirarta da Aisha Sunusi, yarinyar da gudun hijira ya ritsa da ita kuma a dalilin haka karatunta ya tsaya.
Bikin ranar yara ta duniya, shin kin san da bikin ranar yara ta duniya?
Gaskiya ban sani ba.
Menene dalili?
Saboda ba rubu muke ba, gudun hijira ne ya kawo mu nan.
To idan aka kwatanta yanayin jin daɗi na garinku da kuma nan da kuka yi gudun hijira, ya za ki kwatanta?
Kai, na can ya fi daɗi.
To kamar yaya?
Sabida in har lokacin muna yi za a zo a ta waƙe-waƙe, yara su je suna gani su yi ta murna, nan kuma ba sa yi. Kuma can gaskiya wannan nasu yafi, kayan su yafi.
Ɓangaren bikin ranar yara ta duniya, kin ce can ana waƙe-waƙe da sauransu. To a ɓangaren abinci fa da suturar sawa, da can da nan da kuka yi gudun hijira, wanne ya fi?
Can yafi, saboda can noma ake yi, akwai a ɗaki, nan kuma siya ake yi. Kaya kuma gaskiya nan ya fi sauƙi, nan ba abin sun fi sauƙi saboda a nan babu abin da za su, can kuma ya fi tsada saboda a can kuma muna da abin da za a siya.
To wane kira ne da ke ga hukumomi, gwamnatoci, masu ruwa da tsaki kan cewar a dubi yara ɓangaren sanya ku walwala, musamman ku da kuka gudun hijira?
Muna kira da gwamnatoci, ministoci, mahukuntan duniya su taimaka wa yara wajen abinci da kayan sawa irin 'yan gudun hijira, ko kuma wanda ba su da shi, wanda ko suna da shi suna kusa da wanda ba su da shi su taimaka musu.
Sansanin yan gudun hijira a zaton wasun samu gun tsira. Da na kai ziyara a yanda suke ba wanda bai bani tausayi ba.
Sansanin 'yan gudun hijira a zaton mu sun samu gun tsira. Mun kai ziyara a inda suke ba wanda bai ba mu tausayi ba. Sansanin 'yan gudun hijira a zaton mu sun samu gun tsira. Mun kai ziyara a inda suke ba wanda bai ba mu tausayi ba.
To masu saurare, waƙar sansanin 'yan gudun hijira kuka saurara daga bakin Lawal S. Buma. Ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawar shirin Rayuwata da Comrade Hafizu Mu'awiya da ke rajin tallafawa karatun yara a Najeriya.
A gaskiya bikin ranar yara ta duniya ta zo mana da ƙalubale kala-kala sakamakon economic recession da muka samu a Najeriya. Babu abubuwa da za su wadata yara ko abubuwa da yara za su samu kwanciyar hankali sakamakon irin wannan economic recession da muka samu.
To kamar ta ɓangaren ku da kuke taimaka musu da kayan karatu da uniform da sauransu, a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan?
Gaskiya dai a cikin wannan lokaci da muke ciki kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Sakamakon dalilinmu idan ka ɗau uniform, littattafai zuwa makaranta, school fees da za ka biya yaro ya je karatu, to ai akwai ƙalubale a gaba wanda me yaro zai ci ya ƙoshi. Saboda ai ilimi baya samuwa sai yaro ya samu kwanciyar hankali, yana da ruwan sha, yana da abincin da zai ci ya ishe shi. Shi yasa gaskiya kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu, ba zai yiwu zai zama na asara ce muke samu a ciki idan ka kai yaro makaranta saboda bai samu isasshen abin da zai ci ba, balantana ya samu kuzarin da zai samu ilimin da zai gamsar da shi.
To a baya akan ga gwamnatoci sukan ci da yara, musamman 'yan makarantun firamare, da abincin da za su ci. Idan aka ce wannan tsari ya dawo, ya kake hangen abin?
Gaskiya za mu yi matuƙar farin ciki idan gwamnatoci suka ci gaba da taimakawa yara da abincin da za su ci, domin kuwa mu kanmu 'yan gwagwarmaya abin zai taimake mu. Idan ka ɗau yaro ka kai makaranta, ko da iyayensa ba sa son ya karatun nan, sakamakon wannan ɗan abincin da zai ci ya ƙoshi a makaranta zai sa iyayensa su ba shi ƙwarin gwiwa, kuma shi ma zai dinga jin abin da karsashi, yana farin ciki ya je makarantar domin zai samu abinci, ko bai samu abinci a gida ba zai samu abinci a can makaranta ya ci ya ƙoshi har ya samu ilimin da ake so.
A ƙarshe masu sauraro za su so su ji me fatan.
Gaskiya muna fatan gwamnati ta dawo da irin wannan tallafi da ta kawo, ta ci gaba da taimakawa a cikin al'umma domin mu ilimtar da yaranmu, domin idan ka ilimtar da yara to shine mataki na farko da zaka taimaki yaro har ya samu ci gaba da inda ake so ya je. Saboda wannan matsaloli da muke samu sakamakon idan an bar yara ba ilimi suna zama yara marasa tarbiyya, jahilai, su ne abubuwa wanda dai bai kamata ba.
Tattaunawar Aisha Shehu Kabara da Comrade Hafizu Mu'awiya, jami'in da ke rajin tallafawa karatun yara a Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Tambaya a gare ku masu saurare, ko ya kuke kallon bikin wannan rana? Wani kira ko wace shawara kuke da ita ga hukumomi wajen inganta rayuwar ƙananan yara? Muna dakon ra'ayoyinku. Madalla, da haka za mu ja labulen shirin a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin sashen Hausa Radio France International RFI.
Musamman wakiliyarmu daga Kano, Aisha Shehu Kabara, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.